وكيف الحال يا تلميذ؟ جميع الحال في النعم.
جزاك الله أستاذي بدار الخلد ذا القمم.
بها أنهار من لبن وخمر ما لها سقم.
Saboda kada ta tubure, lallaba ta yake ya kawo ta gida tukuna. Amma in ya shigo da ita gida, da rankwashi zai fara mata. Wahalar yau da gobe daban, gashi wahala ba daga kafa, ba tunanin lahira. Ka je ka ɗauko mutum a wani gida wanda ba su san ka ba, ka san su ba, dalili yasa yarsa take son ka ko kake son ta, amma ka zo kana gana mata azaba. Akwai mutumin da ya kawo min kes ɗin wani aure da ni na ɗaura auren. Na ji kunya da yake gaya mai, ce malam ai abun nan sai dai addu'a dai malam, kuma dai ku ci gaba da addu'a. Na ce me faru? Ya ce kaga auren nan da ka ɗaura? Na ce eh. Ya ce ai abun malam ba kyau, yaran bai da mutunci. Na ce subhanallah, subhanallah. Dama ni kawo mun aka yi ɗaurin auren ba a gaya mun waye yaran ba, ko ba a nemi shawara ba kafin a ce a bashi, ko ba haka ba ne? To kaga ba da laifi dan na zo na ɗaura ko da waye ne ba. Ya ce wallahi akram kallahu, saboda mugun hali namijin nan abin da ya sa muka kashe auren. Yarinya ta a ƙoshe ta tafi, a ƙoshe kif, nan wuyanta ɗin nan na ƙirjinta ba ƙashi, komi lab-lab daidai wa daida, ta ja girki sosai, hankalinta ya kwanta. Ya ce wata rana ta zo min ziyara gida, ban gane ta ba. Na ga an zo gaishe ni, na ga yarinya haɓarewa, wai ina kwana, lafiya, ina gaji? Ya ce taɓa yagi kenan, ina za ki je, me faru, ba lafiya, jinya kike? Ta ce baba lafiya ta kalau. Me faru? Ta ce wallahi zaman ne sai haƙuri, ba abinci. Ya ce yarinya ta ƙiƙashe, ta bushe, ta zama ƙashi. Ya ce ban sani ba wallahi. Ya ce malam haka duk satin duniya sai na aika mata 3,000. Na kira yaron nan, na zauna da shi, na masa nasiha, na ce ya kake barin matarka da yunwa? Ya ce abinda Allah ya kore min kenan, za a canja ni ne? Ya ce to dan tauhidi ko? Aka ta ba da haƙuri, aka tsallaka wajen mahaifinsa. Mahaifinsa ya kira shi ya ba shi haƙuri. Kuma wallahi ba wai bai da shi ba ne, tsabar mugun hali ne. Malam ka san me yake yi? Idan ya kawo taliya ɗaya ta 250, sinkin taliya ɗaya 250, idan ya kawo ta yanzu ta zama uku ko? To wani a window yana ce min malam kai kuskure, ta zama uku. To ko uku ko huɗu ma dai watakila, tun da katan nan ai 4,000 ne da wannan ko 5,000. Malam idan ya kawo sai ce wance, ita daga ita ba sai shi. In ta zo sai ce da ko faranti. In ta ɗauko faranti, faranti ba, ya ce ya ga mun taliyan nan, karki bari wata ta karye. Irga mun su. Eh, irga su ake. Kaji yan tattali da tsumulmula kenan. Ya ce a irga masa taliyan nan, ka san nawa nawa yake ware mata? Ƙwaya biyar, ƙwaya shida. Abin in za ki karya ki saka ƙwaya biyar. Wallahi lokacin da wannan mutumin ya gaya mun, babban mutum ne, wallahi na ɗauka ƙarya ne wannan magana. Ya rantse mun da Allah, ya ce garin kwaki idan ya so sai ya ɗauko leda ya ƙuƙƙulla, ya ce na kwana kaza ne. Taliyan nan haka yake tsitsinka ta ya irga ta, da haka iya wannan shi za ta ci. In har da shi sai ya ce a ƙara biyar. Ranar da baya nan, in yana kasuwa a waje ko yana gurin sana'arsa, ta dafa ƙwaya biyar ko ƙwaya bakwai. Wannan mutum ne musulmi bahaushe ba, ya yadda yake yin wannan a gidansa da iyalin saboda tsabar rashin imani da rashin tausayi. Ba a ba da abinci wadatacce wasu, ba a ba da abin sha wadatacce wasu, ba a kyautata wa iyali. Kuma na gaya muku a cikin hadisan da na fara gaya muku, mafi alheri a cikin ku su ne masu kyautata wa iyalansu. Ta yanzu irin wannan mutum ne da za a ba shi ya. Wani kuma zuwa ya yi ya lallaba da ustazancinsa da ɗan dogon gemunsa. Ka san mutanen in suna nema sai su nuna su suka fi kowa sanin Allah. Magana ɗaya, aya ɗaya, hadisi ɗaya. Wannan ni ya auna da kaina ɗin nan ya auna ne. Naga ɗan uwa ne ya matsanta mun na je sama masa wata ɗaliba ta kirki na haɗa su.
Ai tun da ya aure ta ya samu biyan buƙatar, sai abin da ya ɗaga sai Enugu. Aka yi neman duniya malam, mutum ya je ya karya sim card ɗinsa, ba neman da ba a yi ba a same shi ba. Yarinya cikin yunwa, ya ɗebi watanni kuma ya batta da ciki, ciki ya yi him. A'a, ba sai aka tattaro mun ita ba aka kawo mun gida. Me ya faru? Ai ɗalibinka ne. Na ce to waye kenan? Ni na kasa ma gane shi. Aka ce wannan dai wanda ka zo ka tsaya masa ka ce gashi gashi nan mutumin kirki ne, tun da ya tafi yau wajen wata 7, yarinya ga tana da wata ciki, haihuwa ko yau ko gobe, kuɗin hayanta ya ƙare, an kore su, shine muka kawo maka ita a sama mata wani zama. Na ce da Allah ku rufa min asiri ni ma. Wani ɗalibi na da suke da yake unguwar su ya tabbatar mun da haka ne. Na ce to duk inda yake a nemo shi wannan. Ba irin neman da ba a yi ba. Sai can Allah ya taimake mu wata rana bayan ya gama tsayar da zai gama, sai gashi ya dawo. Wai a lokacin ya san matarsa tana nan. Mun kai ta wani gida mun ajiye ta. Yana shigowa gari na ce to ku sanar da ni. Aka sanar da ni, na ce to ku nemo mana masu sarƙan nan, ba 'yan sanda masu ankwa a hannu, a zo a garkame mana shi. A amana yanzu wannan al'amari kaza kaza kaza, ai dan uwa ne. Na ce kaga ai dan uwa ma in ya rashin kirki ya kamata a nuna mai ya rashin kirki. Ku masa lissafin wata 7 ɗin nan da ya tafi, da kuɗin hayarta, da abincin da ta ci a gidan wani, da zirga-zirgar asibiti, wallahi sai ya biya. In ba ka ba sai mun ɗaure shi tamau. Ba ustazu kake ba, ko gemun ka yana jan ƙasa. Ƙarya kake, gemun ka na ƙarya kake, ƙarya ne, baka bi annabi. Wallahi malam, mutumin nan idan ka gan shi a masallaci zaka ɗauka dangin mala'ika Jibrilu ne, saboda tsabar tsoron Allah da takawa. Me uzurinka? Bai da wani uzuri, kawai ya yi aure ya cira ya cira ya tafi, ya tafi ya bar mata. Dama ashe ba biyan kuɗin shekara ya biya ba. Suna nan barkace, babu hali ba kyau. Ana mata suna gaya maka ɗabi'un da ake a gidan rashin kyautawa, sai ka ɗauka to ina hadisan da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake faɗa? Ban maka magana zagi ba, ban maka magana duka ba, ban maka magana cin mutunci ba. Ai da yawan ku wasu suna da ƙanne suna aure ai, ko suna da yayye suna aure a wasu gidajen. Labarin ba shi da daɗi abin da ake faɗa. To ina sunna ɗin, ina addinin, ina tsoron Allah? Sai ga daren mutum zai yi aure, zan ƙara aure, zai aure, amma ba ka yi tanadin imani ba, ba ka yi tanadin haƙuri ba. Wani kuma bai da sana'a ne, aka yi auren aka tara masa gara aka kawo masa, ya rinka ɗiban garan nan sai da kusan share shekara, kullum bai da aiki sai bacci a gida. In gari ya waye sai ce ɗora mana aikin kenan, sai dai a ɗora mai. Ta ce wallahi malam, cin abinci a wurin mutumin na yadda ka san wato wani ɗauraren rago, sai da ya cinye abincin nan gaba ɗaya baya fita ko ina. Sai gadara ya gayyato abokanai, abokanai kuma 'yan son banza, duk lokacin da ƙarfe kaza yayi za su zo gidan wani za su ci abinci. Sai ga an haɗu mutum bakwai takwas a yi hira, a zuba abinci a ci sosai, ba san gara yake ci ba. Irin garan nan ta bahaushe, in kai aure a haɗo ka da 'yan bunan shinkafa da katan katan ɗin taliya da waye waye da sauransu. In iyaye ma sun gane ya kamata su rinka ƙyale mutane kawai mutum ya je yi da kansa, dan sangarta mazajen suke yi wasu daga cikinsu. Sai da ya cinye, wata rana ya fito a gida ya yi mai la ilaha illallah, ce wai taliyar nan ta kare fa ko? Ce eh wallahi mai gida. To shinkafa ba ta ce ai duk mun cinye. Da Allah ki je ki gaida babanki ki ce kayan abincin ki ya kare. Ka ji ko? Dan Allah ki je ki gaida babanki ki ce kayan abincin ki ya kare. Wannan fa su ne mazan wannan zamani, Hausawa wannan zamani, Fulani wannan zamani. Bai san mutunci ba. Da yawa ina gaya muku akwai 'ya'yan da wallahi iyayen suke ɗaukar nauyin suke taimaka musu. Wani kuma asibiti ne ba a zuwa, shi kuma ba za a je asibiti ba a gidansa, amma shi in yayi ciwo zai tafi asibiti, amma matarsa ba za ta je asibiti ba. Wallahi duk wannan kisa kisan nake gaya muku na san su, na tattauna a kansu, akan larurori na gidaje na zamantakewa. Malam, gidan musulmi, gidajen Hausawa, Fulani, gidajenmu, wato mu dai masu addinin nan, in ana baka labari abun ba shi da daɗin ji wallahi. Wani kuma ga dukiyar Allah ya tara, gida yaran taba gida, amma talaucin da ke cikin gidansa wallahi kamar zai yi magana. Matar Alhaji ne multimillionaire, amma wallahi 200 in ka je gaishe ta ka bata 200 sai ta kusan yi maka sujada saboda murna, saboda baya bayarwa.
Wani mai hali ne, mai iko ne, mai ƙarfi ne. Aka ce in ya je sai ya siyo kayan miya wadatacce, ya zo ya sa a markaɗa. Malam, ka san shi da kansa yake zuwa ya zauna a kan benci da kujera, ya ce a ɗauko masa kofi da leda irin ta biredi, yake kukullawa. Irin wannan yanzu, irin wannan kofin zai ishe ku miya ɗaya ko? Eh, wallahi alhaji zai isa. Sai ya ce to miya ɗaya, sai ya zuba, sai ya ɗaure, ya ce a kai firish. Miya ta biyu a zuba, sai ya wannan tattasai da tumatir ɗin da ya siya duk sai da kansa fa, ba wai.